Matashi in yana magana da mace, malam, irin yanda yake maganganun nan, in ba a maganin su kawai kada a riƙa ji. Amma in dai ɗiya mace tana sauraron maganganun yara matasa samari irin na wannan zamanin, to wallahi sunanta yaren yaran nan sunanta sori. Sannan ga magana, sannan kuma in yana samun 'yan kuɗi da zai riƙa bata, ya saya mata waya, ya tura mata kati, a ɗauke ta ta je ta lallashi ice cream, a so mata kaza, a so mata shawarma, a so mata kaza, a nan da kaza a so mata, tana gida ma a aiko. Yau magana ta ƙare ko? Ka ji ko? Gashi ne ya ce magana ta ƙare. Wannan shawarman nan, wannan shawarma, ni na rasa irin daɗin da shawarma take da shi. Da yaran nan suka mai da shawarman nan, malam, kamar rabin ransu. To in dai saurayi zai sai ta ya sau mata shawarma, ta je ta lallashi ice cream ɗin nan, a ɗauko na ɗaukowa, a zo da shi gida, ta ci chocolate, la haula wala, to shikenan an gama yaƙa gidan nan. Ɓamɓare ta daga shi, malam, sai dai an yi da gaske, wallahi sai dai adda na ga kaza. To oho dai ta zo da ita, a zo da kazan su shige da mamanta ɗaki su cinye da shawarma. Wata fa uwai ma in suka dawo, in ta dafa ta za ta mi kika zo mana da shi, mene ne saurayin naki ya baki kika kawo mamu? Duk da dai samarin yanzu ma ruwa saurayi da mu a zamanin mu, kama isa kana saurayi mutum kina budurwa a ce wai saurayi ya zo so biyu wurin ki ya tafi ba kyauta. Ta ai mu zamanin mu ba a yin haka. Saboda haka ki riƙa tabbatar da kina samun kuɗi. Yanzu ne fa zaki fisge abin da zaki fisga. Ko auren ki fa aka yi, radda kika shiga ciki kin gama fisga, haka ki fisgo barayi. To saboda haka kaga sai a ce ta fisgo. To kafin ta fisgo, saurayi da wannan maganan tashi masu kaman zuma, sannan ya dinga zuba kuɗi, shi ba zai fisgi komai ba har a gama ta tafi gidan wani yana gani. Musta yanda ka san zubin adashe, ya san akwai radda zai za a bashi kwasa, wallahi haka suke yi. Shi yasa wasu ko zuwa za a yi auren, ba a ɗaura auren sai ta zagaya wai ta ba samarin haƙuri. Ta je nan kwana ɗaya, ta je nan kwana biyu, kowa gwargwadon daɗewar da aka yi, gwargwadon kuɗin da ta ci, to gwargwadon haƙurin da za ta bashi kenan. Saboda haka kaga sai a ɗaura aure a kawo ta gidan wani mijin, in ba ya sa'a ba da ɗan wasu, ɗan namu duka kamar zomo, kowa na kowa ne. To haka shi yasa take ga wata rana an taso kawai ɗana ta dukan baban ko yana ta dukan maman, to baba iyayen shi ba ne, ita dai sakamakon laifin da ta yi, shi ko baba ba ɗan shi ba ne ashe. Saboda haka yake ta ɗirka shi. Ya fito? Na gaya maku nan fa, ina Malam Bashir? Yau bai zo ba ko? Malam Bashir ya ba da labari, ya ce in mutum ɗan shi ne wannan ɗan, in dai ba zamani ba da ya zo shi ɗan ya kai inda ya kai, zai wahala ya ɗaga hannu ya doki mutum. In kau kaga haka, ko dai kai ma ka taɓa dukan naka aka rama yanzu, kamar yadda Sheikh Aliyu Karni ya ce wani ya zo ya ɗauki baban shi ya kai daji ya kwantar da shi zai yanka shi. Sai baban nan ya tambaye shi ya ce me za ka? Ya ce yanka ka zan yi, na gaji da na ɗawainiya. Sai ce to shikenan, kai ni wajen wancan dutsen can ƙarƙashin inuwan can ka yanka ni a wajen, ka kwantar da ni wurin ka yanka. Sai ya tambayi baban ya ce saboda me? Ya ce saboda a yi daidai da daidai, dan ni ma nan na kawo babana na yanka lokacin da na gani na abu nan ɗinsu. Yana na ranar da na fito muku da littafi Aljaza'u min Jinsil Amal, kun gansu manya manya ko? A cikin irin wannan ake magana Aljaza'u min Jinsil Amal, dama sunan abu Aljaza'u min Jinsil Amal. Ya ce saboda aka yi daidai da daidai. Wani kuma a aikace aka bamu labari, shi ma muna da wayo, sai muka ji cewa an yi faɗa da baban shi har ya ɗauki baban ya nana shi da ƙasa. Muka yi ta mamaki, sai aka ce bari a baku tarihin wannan da ya nana baban nan da ƙasa. Shi ma haka ya ma baban shi, shi da aka nana da ƙasan shi ma ya nana ba, kuma kakan sai da aka yi mai tsawon rai ya garar da aka nana shi ma ɗan da ya haifan jikan shi yanzu ya nana baban da ƙasa. Shi ma ya ɗaga hannu zai fasa mai baki bayan ya hau mai ruwan ciki, sai kakan ya ce a a a a, kada ka fasa mai baki, shi ma bai fasa man baki ba, iya nan ya dai hau ruwan ciki na amma bai fasa man baki ba, don haka kai ma tasa shi daidai da daidai. To in ba aka ba jarabawa aka yi wannan jarabawa ana iya yin wannan. Sai aka ce wani malami, wani bawan Allah ne ya rashin lafiya. Da ya rashin lafiya yana kwance a cikin gida yana rashin lafiya, ya fara jin sauƙi, sai ya ji wata matar shi tana cewa oh, kaga dai bawan Allah nan yanzu gashi yana ta rashin lafiya, ko zai tashi ko ba ya tashi ba, amma ita dai gaskiya akwai abin da take damuwa da shi. Wallahi cikin ƴaƴan dai da ta haifa gidan nan akwai wanda ba nashi ba. Sai ya ji shi kuma ya rasa, ita ko bata faɗi cewa wane ne ba ba nashi ba, kuma bai so ya nuna mata ya ji cewa ta ce haka, ya rasa yadda zai yi, sai tafi wajen malamin shi.
Ya nemi fatawa cewa ga abin da ya ji, ga abin da malam ya ce. To wannan kam yanzu bayan da zamu yi mu auna, ba wani abu na nassi da zamu iya aunawa mu gane, tunda da ta ma faɗi wani ne ta ce kaza, to wannan ne za a samu hanyar da an cire shubha sai rigiman wannan ɗayan. To amma yanzu ba a san kowa ne ne ba, ko ba dole ba ne a tambaye ta ta yadda ta faɗi mata abin nan ba, ba za ta san ma an ji ba. Amma dai shi ga wani shawara na al'ada da zai bashi, ba na nassi ba. Ya ce idan suka zo suka gaishe ka da safe, kana kwancen nan kai kamar ba za ka iya tashi ba, wanda ka ga yana kulawa da kai, ya wanke ma fitsarin kai, wanke ma kayan kai, kwashi kayan kai, wanke kai da kanka. In sun zo ka riƙa cewa kwashi kayan nan ku je ku wanke man, duk na bata su. To waɗanda kaga suna yi ma wannan ba su damu ba, naka ne. Wanda kaga yana nuna kyama baya so ya yi, to shine ba nakan nan ba. Nan ko ya kwanta, malam ya zo kawai ya ce ya yi fitsari, ya yi kaza, zuwa kwashe kawai. Da sauran suka zo, kawai ɗaya da aka ce mai abun nan, kawai ya ce shi gaskiya shi kawai in kun gama ni ina waje ina jiran ku. Ya fita kawai tafiya. Shi ce to wannan shine mugun. To wallahi yanzu in wannan zaka kalla duk sai ka kore su. Ne wannan zaka kalla ka ce ba su yi wa komai, wallahi ba za ba, duk sai ka ce ba naka ba ne. To mun ga wani darasi ni da wani bawan Allah nan shekaran jiya ko shekaran jiya ne, sai muka je gaida wani bawan Allah, yana cikin gida, babban mutum ne bi ma'anar kalma, uba ne, dattijo ne bi ma'anar kalma. Sai muka je gaishe shi tare da ni da shi, muka je gida mu gaida shi. Da muka je muka yace mana mu zo, muka shiga har inda yake na kwance, muka je tashi zaune, muka gaisa, muka gaisa, muka gaisa, muka yarda Allah ya baka lafiya. Amma lokacin da zamu shiga wurin shi, mace ce muka tara cikin 'ya'yan shi tana zaune a bakin a ƙofa, tana riƙe da wani kofi ko wani abu ne za ta kame. Da muka zo sai ce mu shigo, muka ce mu shigo, ta ce mu shigo, sai ta tsaya. Muna fitowa da muka gama gaisa da shi muka sauko za mu taho, sai ya ƙara kiranta, sai ta tafi ta kai wannan abu. Bayan haka nan sai ta sauko ta so har sai da muka fita waje za ta rufe abin nan. Sai nake gaya mashi, sai shi wanda muka je da shi sai ya ce ya faɗi sunanta, ya ce kin san ita? Ce haba, ta san ni mana, bayan kullum tana ganin karatuttuka da abin nan ba. Shine da muka zo sai nake ce mata, na ce mai kaga yanzu mutumin nan ka san dai yana da 'ya'ya da yawa ko, amma kaga yanzu ba wanda muka tarar tare da shi wanda yake ta kira ana mai hidima sai wannan mace ta abin nan ɗinta ba. Amma sauran yanzu kowa ya kama gaban shi, ba ruwansu da shi, sai dai in mutum yana da wata buƙata sannan ya zo, in mutum yana da wata buƙata sannan ya zo. Amma ita ta baro duk abin da take yanzu ta zo ta zanna nan, da ya motsa sai ya kira ta, da ya motsa sai ya kira ta. To sauran yanzu in ka ce sai ka kalli sun ma hidima ka zo duka kore su. Malami na wata rana yana gaya min, mun je wani wuri da shi, mun je unguwa, yake ce man kaga wallahi mutum ya iya ƙoƙarin sa ya abin da ya cancanta ya yi kafin rayuwar shi ta ƙare. Ya ce ya san mutumin da ba lokacin da za a nemi kuɗi ƙaranci miliyan 50 a wurinsa a nema a ce babu, amma da ya kama rashin lafiya aka dinga kashe mai kuɗin nan, aka dinga hidima, aka dinga hidima, yaran nan suka yi tsammanin kuɗin nan ya ƙare, sai suka ƙyale shi. Sai in an zo gaishe shi suka ji alaman an bada kuɗi, sai su yi rige-rige wajen su ɗauke kuɗin wanda aka bashi. Sai da ya gano haka nan ya yi fitsari, ya yi bayan gida, matan sun ƙyale shi, su ma yaran sun ƙyale shi. Idan ka zo wurin shi wani lokaci wari ya ishe ka, sai ka kori kuda, sai kuda su tashi bu, sannan ka zauna kawai kana sauri ka dan gaishe shi shaf shaf ka tashi ka tafi. Amma in ka bada kuɗi kuma sai su yi ciki da gudu za su ɗauka. To sai da ya kai ga in an bashi kuɗi sai ya ɗaga cikin wannan jagwalgwalan nashi ya cusa su a ciki. In ka zo mai wanki ka ga kuɗin kai. To kun ji. To saboda haka dai, amma fa nan yanzu maganan duk da muke yi, kakku in kai ku wani wuri can ku zo, illan da waya take yi a cikin gidajen musulmi a yau, masifa, almu'akasatul hatifiyya, bala'i, musibun da waya take haifarwa a cikin gidaje, tsakanin matan aure da mazan auren da wanda ba auren da ma wane ne wane ne, har abokai, har a riƙa turo kuɗi ta waya, a yi mata, a yi transfer, ta tura account number ta ce a tura mata kuɗi a ciki. Shi kuma wa bi ibaratihi arraqiqa, da maganganun shi ɗin nan wanda zai riƙa sirar ta magana. Saurayi yana da magana kaman zuma, ita kuma mace tana da kwaɗayi kaman shazumami. Saboda haka da yayi mata wannan maganan shikenan. Wa rubbama wajada man yujarihi fi safalatihi wa ghayyihi. So da yawa wannan mai wayan yakan samu wanda zai daidai da shi ya biye masa a wannan rashin mutuncin nashi da wannan batan nashi. Wa rubbama waqa al-hatifu fi yadi bari'a la ta'rifu tilka al-a'alib. Yace kuma zai iya yiwa ma wata rana yayi waya wadda bata san wannan shirmen ba, ita zai ma waya, amma kafin lokaci kaɗan ya ruɗe ta. Akwai na kirki, ba ma jam'i mu kwata-kwata, ba ma cewa duka mutane ba su da kirki, ba ma cewa mata duka ba, amma akwai marasa kirki a maza, akwai marasa kirki a mata.
To in wata bari'a ce, ita mutum ne kirki ce, sai ta samu wannan mugun mai wannan harshen kaman zuma, ya samu namban wayan ta, ya fara mata waya, ya mata waɗannan maganganun, ba da daɗewa ba zai janye ta, ta faɗa cikin wannan haɗari. Fastadrajaha hadha al-ghadir bil hadith, sai wannan mayaudarin ya riƙa bin sannu sannu, yana hira da ita, yana magana da ita. Wa rubbama sajjalaha fi jihaz tasjil, so da yawa ma zai iya riƙa hira da ita sai ya recording. Saboda haka in yayi recording maganganun da suka yi, sai ya zo ya sanyo mata ta ji, ya ce kin ji hirar da muka yi, din na yi recording, da haka ina son ki yi man kaza ko kuma in sake su kowa ya ji, wanda zan fara sawa ya ji mijinki ko kuma babanki. Thumma ja'ala tilka mukalama ay idana litilka almuskina, sai ya sanya wannan maganan da ya yi recording ta zama kamar ita ce fansa yadda zai damki wannan baiwa Allah. Da ba ruwanta, amma yanzu ya ja ta, ya ja ta, ya ja ta, ana maganganu har shaidan ya sa ta bashi ansoshi, an yi magana. Wata da ya tashi fa mijin shi, da ya tashi abin nan ya gano zuwa ya kawai yana da wani layin da ba shi bane, ya dinga magana da ita, ita matan tashi yake magana da ita ba, har aka shirya ta ce ai kawai yanzu ita kawai abin da za ta yi, za ta aure, za ta kashe aure, ga abin da za ta yi ma mijinta masu rabu, saboda ashe duk shi ne kuma mijin guda ɗaya. Sai da aka gama ɓata komi tukuna, sannan kuma aka gano ashe haka kike. Babu yadda a wannan zamanin, babu yadda irin wannan ɓangaren. To amma mutum in yi abin shi saboda Allah, ya kiyaye saboda Allah, sai Allah ya bashi mafita. Ko zargin shi aka yi, sai Allah ya bashi mafita a gano wannan abin ƙarya ne aka yi masa. To wannan Allah ne zai fitar da mutum. To amma kika shiga iya wuya ko ka shiga iya wuya, to Allah ya ba mu mafita. Yuhaddiduha biha, sai ya riƙa bata tsoro da wannan abin da ya rikodin. In lam tastajib li matalibihi, in bata biya mai buƙata ba, duk abin da ya nema ya ce in baki ba da haɗin kai ba, wallahi zan saki wannan abin kowa ya ji. Na'am, nafsu shay'i ko ta kaji ko? Kaji ko? To. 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 Na? To. To kaji ko? Cewa yayi wani wata yarinya daga iman ya faru daga kai gyaran waya, sai ya ɗauki hoto, menene ya ɗauki nambar ta, daga nambar nan nata ya ta hanyar da zai bi har sai da ya ganta tsirara hoto a ciki. Daga nan ya ɗau hoton, daga nan da ta yi magana ya ce to in ta sake zai saki hoton nan tsirara, kuma ga ta tsirara daga gyaran waya. In za ki kai waya ki ka Allah dai so ka je mana wannan masifa. Daga gyaran wayan nan sai ya buɗe shi shiga ciki, yana ganin wasu hotunan ki da kika yi, kina ganin wannan wayan taki private ce, ai ke kaza kaza ce, sai ya kwakwashe su a ciki, ya sa a cikin, ya tuttura a tashi wayan. Ba ya san ki ba, kuma ya san abin da ɗinki, shikenan daga nan sai ya riƙa turo maki, ya turo maki ɗaya, ya ce wannan ko za ki gane ta? Ke kin ɗauki hoto ga ki kaman tsirara kaman falwaya. Sai ya ƙara turo maki wani ya ce wannan fa kin gane ta? Ki ce ina ka samu hoton nan? Ya ce sirri na ne. Za ki gani ko a ina kika samu aka samu hoton nan. To wannan yanzu dalilin wannan hotunan nata da ya ɗauka yana turo mata tana gani, yanzu ta ma haukace. Saboda da ta yi magana ya ce zai saki kowa ya gani, da ta motsa ya ce zai saki kowa ya gani. Malam Allah ka raba mu da wannan wawancin. Kaga wayan nan yanzu auren da za ta kashe, da a ce za a gano menene masifar ta, wallahi auren da za ta kashe ba su da iyaka. Ko ma wanda auren ma yana lilo ne dama ma an riga an kusa kashe shi. Kana zaune da mata a gida baka san ko ku nawa ne mazanta ba, tunda ta yi hira da wannan, ta yi hira da wannan, ta anshi kuɗi wurin wannan, ta anshi kuɗi wurin wannan, ta anshi kuɗi wurin wannan, kai baka sani ba ta hanyar waya. Sai wanda Allah ya tsare. Qala ash-shaykh Abubakar ay Hafizaid Abu Zaid hafizahullah an tilka al'ada al-qabiha. Ai dama shi mana wancan littafin in ba ku manta ba, al-hatif din, adabul hatif, shi yayi shi. Yace yayi magana akan wannan al'ada mai muni. Yace kuntu azunnuha ay mardan takhatahu zaman. Yace ni ina tsammanin wannan wani ciwo ne wannan zamani ya zo da shi, domin ta kewaye ko ina ne. Wa idza bi shakawa tatawala, yace sai ka ji koke-koke daga yau, gobe ka ji magana nan, tambayoyi daga nan, tambayoyi daga nan, min fa'alati sufaha, daga wannan aikace-aikacen da wawaye ke yi maza da mata, fi tatabbu'i maharimil muslimina fi uqri durihim, wanda suke bibiyan wato abin nan din musulmai a cikin gidajensu ma suna bibiyan, suna jiyo labari. Fa yastajirunahum ay bil mukamal bil mukala, su riƙa jawo su suna magana, wal mu'akasati safila, da irin wannan tattaunawa ta waya ta hira ta rashin mutunci. Wa min safala man yattasilu ala al buyuti ay mustaghillan ay ghaibatar ra'i. Akwai wani daga cikin marasa mutuncin ma Shi yakan yi amfani da zaman in ya ga mai gida baya nan, ya zo har gidan ma ta dalilin waya, tunda zai kira ta ta fito. Ga ƙarya, wata in ta fito aka ce ina za ta, sai ta ce maman ƙawarta ce aka kwantar a asibiti, shine ƙawarta ta kira ta ta gaya mata, ta ce da Allah ta zo asibitin nan, ita ma take so ta je ta dubo ta. Ta ce wayyo Allah ya sauƙaƙe, ni ma ba dan ina aiki ba da na raka ki mun je. Ƙarya take yi. Wata ta ce za ta aro littafi, wata ta ce an yi masu karatu a makaranta, ita bata zo da wuri ba, ko ranan bata zo ba, ko ranan bata jin daɗi, za ta je ta aro littafi. Da ta tashi daga nan ina wow, sai can ta dalilin waya, tunda zai kira ta a waya a shirya wannan ƙaryan. Ki san yadda za a yi ki fito a haɗu wuri kaza, a je a sha ice cream, a je a ci shawarma. Ya ce to ta san ƙaryar da za ta shinhiɗa ma maman ta fita. Sai dai mu roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, mu riƙa tawassuli da cewa ya Allah ka shirya mana da wannan zuriya, mu ma din a shirya, Allah ka shiryar da mu gaba ɗaya. So na'am.
Yi wa kuma mutane nasiha saboda azumi ya kusa zuwa. Wannan matsalolin ana samu yara su fita da sunan za su je tahajjud kuma a je.
To a daidai ta dalilin wayan ne ko? To wayan ai wannan in ka ce cewa ai wai ai nasiha saboda azumi na matsowa, dan wasu ta dalilin wayan ma suna amfani da wannan su ce za su je, ba gara hana su zuwa sallah ba kwata kwata ma yanzu haka ne a rufe su su yi a gida, wanda zai yi a gida ba sai sun je ba. Ai wannan daga zuwa nafila abun nan aje haram, gara hana su zuwa in dai akwai tuhuma ka a ba su. Shi yasa mu nan in za mu yi sallan mu ma muke cewa ba mu yadda wata ta zo ba sai in mace ce da mijinta ko kuma yara da muharraman su. In ba ka ba kawai ku zaman ku gida ku yi ba mu son ku zo kuma sa a ki karɓar sallar ta mu, ku zaman ku a gida ku yi abin ku can, kowa ya tashi a gida. Wata fa wata rana da ta taho tahajjud din, sai da ta je ta shige ɗakin saurayi ta kwana har suka makara suka kai 8 na safe ma suna tahajjud na an gama komai an tafi, amma an fara ƙarfe 8 na safe ta yi bacci. Saboda haka akwai, amma dai mahallin shahid fa yanzu wayoyi yadda suke halakar da mutane. Wannan wayan ranar nan na haɗu da wata a banki, ta yi magana ta ce ita har sai da ta ce malam ta gane na gane ka, ta cire ta tso ta ce shekara ta 70 da wani abu, da haka kakka damu ni so nake in ma magana. Na ina zanne tana zanne, na ce to, ta ce dan girman Allah maganan haɗarin wayoyin nan, ni uwa ce da jikoki, ni na ga illan wayoyin nan. Wannan wayoyi yanzu masifan da suke mana suna ɓata mana yaya, malam mata da iyaka, dan girman Allah ku ƙara jawo hankali akan masifar da wayoyin nan suke. Ka gani uwa ce, ina takaici yadda wayoyi ke ɓata mana yaya mata yanzu. Wallahi haka ta gaya min daga haɗuwa da ni. To saboda haka wayoyin nan yanzu irin masifar da suke ja ba karama ba ne, da ƴan matan da matan auren duk an zama kamar ruwan dare. Allahumma illa man rahimahunna Allah, ko kuma su mazan su din ma mutum ya ta hira ka tara ƴan ma da yawa cikin wayar ka duk ka ce wai duka ƙawayenka ne. Wani irin ƙawa ne za ka yi da mata ƙawayenka ce duk ƙawayenka ne, kai ta magana da kowace duka auren su za ka yi, kuma daga nan ma ka yaudare su. Kai ka so ai ma uwarka haka, ka so ai ma ɗanka haka, ko ai ma ɗiyarka. Wa hadha min naw'il khalwa, kuma wannan yana daga wa min as-safalati man samu wannan liyattakhidha fursa, ai dan ya samu wannan ya zama kaman dama, allahu yajidu man yastadrijuhu fi safalatihi, wataƙila zai samu wanda zai riƙa yaudara a hankali a hankali yana magana da ita, a hankali a hankali yana magana da ita. Wanda zai wannan abun naci gare ko an yayi ta bugawa an ta kin ɗaukawa, dama bai da aikin yi, to zai ta maimaita, zai ta maimaita, har wata na ta ɗauka ta ce wai waye ne? Sai ke dan saurara mana ki ji tukun kowa ne. Ta ce ina ruwana da kai? Ya ce ni da ruwana da ke, dan tsaya ki ji. Daga nan dan tsaya sai turo katin 5,000. Daga nan yaya ba sai kaga ta tsaya ba? A'a a'a, ashe dai abin na yi ne, na yi ne mana. Daga nan shikenan ya saba, yana da yan kuɗin shi, kuma wani sana'an shi kenan, wani kuma ba kan shi yake mawa ba ma, shi kawali ne, yana nemo ma wasu ne. To haka idan ya riga ya yaudare ta, ya san inda zai kai ta, ita nama shi kura. Wa hadha naw'un min al-khalwati, ay wannan min al-khalwati aw sabilin ilaiha. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, wannan da maganganun da hiran nan nau'i ne na kebewa da wata mata, aw sabilin ilaiha. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam fi ma rawahu al-Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin abin da Imam al-Bukhari ya ce, iyyakum wad-dukhula ala nisa, ku kiyayi fada ma 'ya'ya mata, ku riƙa shiga gidansu ko da yaushe, domin wannan fadawan zai sa ku gansu, zai sa shedan ya zuga ku, ku ga wani abu, daga nan ku ji kuna shi, daga nan ku fara hira, fara maganganu da su. Ay alal ajnabi ya ci ankum. Fa hadha wa aymillah, wannan maganan da ake faɗi mana, malam ya ce ina rantsuwa da Allah, haramun ne, haramun, haramun ne, wa ithmun, laifi ne, wa junahun, laifi ne mai muni.
Wa fa'iluhu hariyun bil uquba, mai yin wannan aikin ya cancanci a ladabtar da shi ina ka kama shi. Fa yukhsha an tanzila bihi uqubatu talawuth wajhi karamatihi, domin ana tsoron mai yin irin wannan hira da wannan, ki hira da wancan, ki hira da wancan a waya, in kin ga an taho ki sauri ki kashe wayan ki kife ta, ki hira da wannan, a ce mu ga wayan nan baki iya, dama kin kukkulle ta ba, ta kukkulle ta ba ta buɗo. To wannan ko ba komi yana zuban maki da mutunci wurin wanda kuke zaune. In dai mai gida zai gano kina wata wayoyi irin na munafici a ɓoye, daga lokacin da yake ganin wannan ya daina amincewa da ke, sai dai a ta zaman dole kawai kafin ki sure shi ma kwata-kwata, ya ji kawai da ke da babu duk ɗaya ne. Haka kai ma kullum kai ta hira, ka zauna da wannan, ai magana da wannan, ai magana da wannan, ai magana da wannan. In an magana wani hoto, wani fa da dalilin auren su da ya samu illa, kuma dukkan suna zuwa makaranta. Matan da ta tashi ta ce ɗalibi na ne, ta ce wai yana jin karatu na sosai, amma dai ita ma tana da laifin da ta yi. Wai wata rana ne falo biyu ne a gidan, sai ya batta a wannan falon, shi ya zauna a wancan falon, ya yi ta latsa wayar shi, ya yi ta latsa wayar shi, yana abun nan ba. Wata rana yana zaune a wancan falon, sai kawai shiga bayi ya kama shi. To kawai da ya shiga bayin nan, kafin wayar ta kulle, sai ita ta yi sauri ta je ta ɗauke wayan ta yi ɗaki da ita, ta je ko ta bubbuɗa, ta ga hotuna, ta ga hotuna, ta ga hotuna, sai ta yi sauri kawai ta zazzaɓi wasu ta tuttura a wayarta, ta tuttura cikin wayarta. Ta ce to hotunan nan da ta gani, wallahi sai da ta ga hotunan wasu mata sun tuttura mai tsirara. Ta rasa yadda ta ce da ta ga hotunan nan ba ta yi bacci ba. Ta ce yanzu wannan mijin nata abin da yake ke duka waɗannan yanzu to duka auren su zai yi daban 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 daban. Ta ce ta tura sun fi 20, ita wanda fa ta samu ta tura kafin kada ya fito ya dawo abin nan ta dawo da waya ta aje mai. To daga farkon inda suka fara samun rigima kenan. Ya ce ina ruwanta, ta ga mai, ya ce abokan shi ne. Yanzu abokanka har da wanda suke tsirara? Ya ce abokanta ina ruwan, ya aka yi ma ta sani tukun. To daga nan suka fara rigima, sai da auren ya lalace. To ka gani, to haka ba daidai ba ne. To shi ma ai mutuncin shi zai zube, kowa nashi ya zube ta dalilin wannan. Ya fito.